Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha. Yau muna ɗaukan muku da wani labari mai daɗi na ɗan Fulani. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment. Muna son mu riƙa jin ra'ayoyinku masu sauraron mu. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu, tatsuniyoyi da kuma labarai kala-kala masu ɗaukar hankali. Muna son mu riƙa jin ra'ayoyinku a cikin comment station. Domin hakan na ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku abubuwa na ban al'ajabi, mamaki gami ga tatsuniyoyi kala-kala. Bismillahirrahmanirrahim. Wani ɗan Fulani ne yana zuwa ma babansa kiwo, sai ya yi kwanaki sannan ya dawo. To ya tafi kiwon kamar yadda ya saba baya gida. Sai babansa ya sai da shanayen yaron guda biyu, ya ma yaron aure. Aka kawo matan, sai bayan wasu 'yan kwanaki ya dawo gida. Da ya dawo sai ya ga ba shanu biyu. Ya tambaya ya aka yi haka? Sai Baffa ya ce masa, ai an siyar an yi maka aure. Ya ce ina, shi fa baya so, sai an biya shi shanayensa. Dare ya yi baban ya ce ya yi haƙuri ya kwana a ɗakin amarya, gobe da safe za a san yadda za a yi. Ya ce shi sam kawai shanayensa. Da ƙyar ya yarda ya shiga ɗakin sai da safe ya fita yana ƙwala ma babansa kira. Abba, Abba, baban ya amsa masa sai yaron ya ce, Abba, a sai da shanayen duka a ƙara min mata. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, muna son mu riƙa jin ra'ayoyinku a cikin comment section. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Akwai tatsuniyoyi, akwai labarai, wa'azantarwa da faɗakarwa gami da nishaɗantarwa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku mana like da comment. Mun gode.